The Central Bank of Nigeria to redesign the 200 naira, 500 naira, and 1000 naira Nigerian banknotes.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin furucin da shugaban ƙasar na Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi.
A smooth transition, I similarly approved that the redesigned
Za ku ji yadda ya ba da umarnin a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi naira 200 har na tsawon kwanaki 60 a ƙasar ta Najeriya.
circulate carry old banknotes till 31st January 20.
Hakan dai ya biyo bayan irin tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya ne dai sakamakon yanayin sauya fasalin kuɗin da kuma irin zanga-zanga gami da fasa bankuna tare da halin inna lillahi da talakawa suka shiga ciki.
To solve all these, as you election I express my deepest
Sannan da ƙarshe dai masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan jawabin shugaban ƙasarmu na Najeriya wato Muhammadu Buhari.
towards CBN's monetary policies.
Haka zalika masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakken jawabin da shugaban ƙasar na Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da tsawaita wa'adin ci gaba da amfani da ɗaya daga cikin tsoffin takardun kuɗi na tsawon kwanaki 60. A ɗaya cikin jawabin da ya ga al'umma a ƙasar a ranar safiyar a ƙasar ta Najeriya, shugaban ƙasar ya ce tsohuwar takardar kuɗi ta naira 200 ce kaɗai za a ci gaba da amfani da ita na tsawon watanni 2. Hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake zanga-zanga a wasu sassan ƙasar bayan wahala da mutane ke fuskanta wajen samun kuɗi a bankuna da kuma wuraren cirar kuɗi na ATM. Don ƙara sauƙaƙa wa 'yan ƙasarmu matsaloli da suke fuskanta wajen samun kuɗi, na baiwa CBN umarni da cewa a sake fitar da tsohuwar takardar kuɗi naira 200 kuma a bar su su ringa yawo a hannun mutane da sabuwar takardar kuɗi ta 200 da 500 da kuma 1000 na tsawon kwanaki 60 daga ranar 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 zuwa 10 ga Afrilu, lokacin da tsohuwar takardar kuɗi ta naira 200 ita ma za ta daina aiki, in ji dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Ya ƙara nanata cewa duk a yanzu babban bankin ƙasar ne kaɗai zai iya karɓar tsoffin takardun kuɗi na 1,500 da kuma wuraren da aka ayyana. Shugaba Buhari ya ce an sake fasalta kuɗin ƙasar ne domin shawo kan matsalar hauhawar farashi da kuma yawo da kuɗi ke yi ba bisa ƙa'ida ba da kuma sanin haƙiƙanin kuɗaɗen da yake yawo cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ƙara da cewa wani abu da ya sa aka sake fasalta kuɗin shine shawo kan matsalar tsaro, musamman ma masu mara wa ta'addanci baya da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Domin tabbas a ƙasar ta Najeriya dubbannin al'umma dai wasunsu ba sa jin magana yayin da suke tallafawa ta'addanci da kuma irin yadda ta'addanci ke ƙara hawa-hawa a ƙasar ta Najeriya tare da jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi. Kun dai ji yadda ya ba da dama iya takardar kuɗin naira 200 ce kaɗai za a ci gaba da amfani da ita a ƙasar ta Najeriya daga cikin tsoffin takardun kuɗin, da kuma ci gaba da amfani da sabuwar 200 da sabuwar 500 da kuma sabuwar 1000. Za dai a ci gaba da iya amfani ne dai da 200 na tsawon watanni 2 kacal a ƙasar ta Najeriya, kamar da yadda shugaban ƙasar ya ayyana. Kuma dai kun dai ji irin jawabin da ya akan cewa tabbas hakan ba ƙaramin ɗaga tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya zai yi ba. Yana ƙara kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri game da ba da haɗin gwiwa tare da ba da haɗin kai, domin tabbas za su amfana kuma kazalika za su ga amfanin sauya fasalin kuɗin. Ba wai an yi haka ba ne don a addabi al'umma ko kuma a takura wa al'umma. Duk halin da al'umma ƙasar ta Najeriya ke ciki da kuma yanayin da ƙasar ta Najeriya ke ciki yana sane, kamar yadda shugaban ya yi bayani akan cewa tabbas 'yan ƙasa za su ji daɗin wannan sauyin kuɗin nan gaba. Yana kira ga 'yan ƙasa da su yi haƙuri su rungumi wannan sabon sauya kuɗin domin tabbas su zai amfana. Shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi bayanin ne dai a safe yau ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe, yayin da shi ma karan kansa ya wallafa wasu bidiyoyin a shafinsa na Twitter. Masu sauraro, kun dai ji, muna so dai gare ku da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan furucin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi Akan an ba da damar iya tsohuwar takardar naira 200 ne kacal za ta ci gaba da amfani a ƙasar ta Najeriya, ita ma dai na tsawon kwanaki 60 ne kacal za a daina karɓanta. Sannan kuma kun dai ji yadda ya ƙara da cewa za a ci gaba da karɓan tsoffin takardar naira 1,000 da kuma 500, amma ya nanata cewa duk a yanzu iya babban bankin ƙasar ce kaɗai za ta iya karɓan tsoffin takardun kuɗin 1,000 da kuma 200, da kuma wasu wurare da aka ayyana za a iya karɓan tsoffin kuɗaɗen. A taƙaice dai kenan yanzu tsohuwar 1,000 da kuma 500 ba a ko'ina za a dinga amfani da ita a ƙasar ta Najeriya ba, amma dai iya tsohuwar 200 ita dai za a iya amfani da ita a ko'ina a ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai masu sauraro muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan furucin da shugaban ƙasar ta Najeriya ya yi, da kuma shin kuna tunanin iya karɓan tsoffin takarda ta 200 kacal ba za ta jefa cikin za ta iya fitar da ƙasar da halin da take ciki? Duk da dai shugaban ƙasar ya ƙara ba da umarnin a ƙara fito da sabbin takardun kuɗin domin a ci gaba da raba wa 'yan Najeriya saboda halin da suke ciki. Haka zalika dai wasu ƙauyuka da dama sun bayyana irin halin da suka shiga na wannan fasalin sauya kuɗin, yayin da suka bayyana akan cewa kasuwanci da dama dai da musamman ma harkan sayar da kayan masarufi ya ƙasa, yayin da dubbannin al'umma dai ba su ma yarda da tsarin irin yanayin banki ko kuma transfer a bankuna ba. Wasu kuma sun bayyana irin matuƙar yadda suke shan gagarumar wahala idan suka je kan ATM ko kuma banki domin ciran sabbin kuɗi. Babu sabbin kuɗaɗen da aka ayyana al'umma za su dinga amfani da shi, yayin da ƙauyuka da dama suka shiga halin inna lillahi, da kuma wasu kasuwanni ma da dama a cikin biranen ƙasar suka daina buɗe shaguna sakamakon rashin wadatuwar sabbin takardun kuɗaɗen a ƙasar ta Najeriya da kuma hannun al'umma. Tabbas dai wannan sauya fasalin kuɗin dai a baya-baya lokacin da aka yi ya jefa al'umma cikin tashin hankali, amma dai ba mu san dai daga izuwa yau ba, wato Alhamis 16 ga watan 2 shekara ta 2023, da shugaban ƙasar ya fito a karan farko ya yi sake bidiyo ya yi magana akan cewa dai a ci gaba da karɓar naira 200 tsohuwa kacal da kuma karɓar sabbin 200 da sabuwar 500 da kuma 1000. Ba mu dai san ko hakan zai sa ƙasar ta warware daga cikin halin da take ciki ba, ko kuma hakan wala Allah hakan zai sa bankuna su sake wa al'umma kuɗaɗe da dama akan ATM, yadda dubbannin al'umma za su ci gaba da amfani da kuɗin ba tare da wata tangarɗa kuma suna ciran kuɗaɗensu a cikin asusun bankunan su ba. Masu sauraro, kar dai ku manta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan furucin shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari, da kuma yanayin da kuka shiga na wannan sabuwar sauya fasalin sabuwar takardar kuɗi da ƙasar ta Najeriya aka yi, da kuma irin halayyar da 'yan unguwanninku game da kasuwancin garuruwanku da kuma yankinku tare da bankunanku, da irin halayyar da kuka tsinci kanku a ciki. Domin dai yau dai masu sauraro gare ku muke da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin tabbas ra'ayoyin jama'a ba ƙaramin amfanuwa yake ga shugabannin ƙasar ta Najeriya da kuma masu madafan iko ba, saboda idan suka kalli rahoto suna duba su ji irin furucin da jama'a suke yi akan tsarurrukan da gwamnati ta fitar da kuma tsarurrukan da suka fitar. Shi sa dai masu sauraro wannan karan gare ku muke, dama ce a gare ku da ku taimaka ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan fasalin sauya sabuwar takardar kuɗi da ƙasar ta Najeriya ta yi da kuma halin da aka shiga a yankuna da dama. Muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi.